Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. A jiya, a kunci shekaran jiya, 23 ga watan Mayun shekarar 2025, China da ƙasar Iran sun gudanar da bikin buɗe katafariyar hanyar dogo, wato jirgin ƙasa, wanda zai riƙa tasowa daga Iran zuwa China, daga China zuwa Iran. Wannan gagarumin aiki, wanda tsayinsa ya kai kilomita 1350, ya canza al'amura, musamman ta harkar kasuwanci, kuma zai zo da baƙin al'amura. Gagarumin nasara ce da BRICS ta samu na yadda za ta karɓe ƙarfin tattalin arziki da kuma mamaya da Amurka ko dalar Amurka ta yi wa kasuwancin duniya. Kowace cikin waɗannan ƙasashe guda biyu suna da matuƙar buƙatar wannan hanya saboda matsala da suke fuskanta daga Amurka da kuma Turawan Yamma. China tana da muradanta guda biyu ko uku. A karan kanta, mafiya yawan hanyoyin fitar kaya na ƙasar China, musamman abin da ya shafi harkar energy, wato makamashi. China na fuskantar gagarumar matsala a madatsar Malaka, wanda gaba ce ko kuma cibiya ce wacce za a iya fitar da kayayyakin China ta cikin wannan madatsa ta Malaka wacce ke cikin Malaysia. Sannan wannan madatsa tana da alaƙa da ƙasar Malaysia, Indonesia, Thailand. Madatsa ce da Amurka da ƙasashen Yamma suka dandaɓe ta, kuma China ba ta samun yadda take so wurin gudanar da al'amuranta yadda ya dace a irin waɗannan gurare. Sannan akwai sa ido da leƙen asiri akan hada-hadar da duk China take yi a hannun makiyanta. Babu cikakken tsaro da kuma kulawa 100% ta yadda kayayyakinta na sirri za su riƙa wucewa irin waɗannan gurare, sai abin da ya dace da buƙatun Amurka da kuma buƙatun ƙasashen Yamma. China tana matuƙar shan wahala da takaicin samun kanta irin wannan balahira da ta samu kanta a ciki. Kusan duk hada-hadar da China take ta iskar gas, dole ta wannan gurin yake fitowa, wanda yake shigo mata da wanda yake fita da wanda ake hada-hadar kasuwancinsa, duka ta wannan guri ke fita, wato madatsar Malaka. Daga nan ne kayan suke fitowa zuwa Europe kenan, wato Turai, wasu ma su yi Afirka ko kuma sauran gurare na duniya. Manya-manyan port ɗin fitar da kayanta da yawa sukan biyo ta wannan hanya ne. Idan an kalli taswira, za a tabbatar da abin da nake faɗa. Turawan na ɗorawa China haraje-haraje da sunan gwamnati da saunin kula da al'amuran ruwa na duniya, ga ƙaryar gurɓatar lamari, ma'ana gurɓatar muhalli na duniya. Wani lokaci ma sai a tsayar da kayan China a ce ana wasu gyare-gyare ne, duka don a dakatar da zirga-zirgar kayayyakin China zuwa wasu wurare na duniya. Ga haraje-haraje da aka ɗora su akan farashin dala. Wannan yana tilasta wa 'yan kasuwa da gwamnati neman dala ta dole da kuma buƙatar dalar saboda kayan su ya riƙa wucewa ko'ina, musamman in zai shiga yankin Turai. Abu na biyu da yake advantage ne ga China shine akwai ƙasashen tsakiyar Asiya, wato Central Asia, ƙasashe irin su Pakistan, Afghanistan, Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Turkmenistan. Ƙasashe ne da ba su da ruwa, ba su da teku, wanda Bature ke ce musu landlocked. Suna da kayayyaki da suke fitarwa a duniya, amma saboda ba su da teku, ba a iya samun kayayyakinsu a duniya, ba a san ma da su ba. Da yawa ma wasu sunayensu yau suka taba ji. Ƙasashe ne manya masu cike da arziki, musamman da ya shafi ma'adanan ƙasa. Misali, Kazakhstan ita ce ƙasa ta farko a duniya da tafi kowace ƙasa yawan sinadarin uranium a duniya. Amma saboda suna cikin wannan rami, an hana kowa ya san su, an hana kowa ya san fasaharsu, an hana kowa ya san arzikinsu, an hana kowa ya je koda yawon buɗe ido cikinsu. Dalilin da ya sa kenan China take kwaɗayin kutsawa cikinsu. Kuma da yawansu suna tare da takunkumai. Takunkumin kuma saboda suna da biyayya ga Rasha, saboda haka takunkuman Rasha sun taɓa ta kai tsaye, sun taɓa waɗannan ƙasashen kai tsaye. Wannan titi, ko in ce wannan hanya ta dogo ko jirgin ƙasa, ya katse wannan takunkumai baki ɗaya. Kayayyakin duk da suke cikin waɗannan ƙasashe na Central Asia za su fito, za su kutso su shigo birnin Tehran. Daga birnin Tehran kuma za a iya cin kasuwarsu zuwa Turai ta hanyar fitar da su daga babbar iyakar Iran ta Chabahar, babbar iyaka mafi girma a wannan yanki. Za su samu teku kuma za a loda su zuwa kasuwannin duniya. Sannan kayayyaki daga China za su iya shiga musu kai tsaye zuwa ƙasashensu. Saboda haka babbar hada-hadar ƙasashe da kuma hada-hadar kasuwanci za ta ƙara buɗewa tsakaninsu. Kayan China za su iya shiga lunguna da saƙuna na wannan yanki da ke ɗauke da manyan ƙasashe kusan guda biyar ko shida. China kuma ta huta da bin waccan doguwar hanya ta Malaysia, wato titin Malaka, wanda take fuskantar matsala mai yawan gaske daga Amurka. Yanzu ta gina hanya tsakaninta da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Saboda haka hada-hadar makamashinta zai riƙa shigowa ta nan ne kuma zai riƙa fita ta nan wurin. A matsayin Iran Mafi ƙarfin makami, abin nufi makamashi na gas ta biyu a duniya. Hada-hadar makamashin China zai koma hannun Iran, yayin da hada-hadar kasuwanci mafi yawa ta Iran za ta koma hannun China. Kayayyakin China masu shiga cikin Turai za su riƙa biyowa ta wannan hanya, suna shigowa ta babbar iyakar nan ta Iran, daga nan kuma su tsallaka tekun Hormuz su kuma shiga Europe. Wannan ba ƙaramar hanya ba ce da China take dogon kewaye, yanzu kuma ta samu cikakken yanki. Saboda haka kaya za su ƙara araha kuma riba za ta ƙara samuwa. Bari mu da ɓangaren Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin. Takunkuman da suke kan Iran ta fuskar hada-hadar kuɗaɗe a yanzu ƙarfinsu zai yi mugun raguwa sakamakon samar da wannan hanya. Idan ka yi odar kayanka daga Iran, kamfaninnika za su tura shi tekun China, daga nan kuma za a watsa shi zuwa ko'ina a duniya. Ko da yake kamar mu daga nan Afirka, Iran ɗin ta fi mana kusa a kan China, amma saboda takunkuman da suke kan Iran ɗin ba su ba ta damar sakin jiki ta yi kasuwanci kamar yadda ragowar ƙasashe suke yi. Wannan zai taimaka mata gurin yaɗuwar kayanta a ko'ina a duniya, domin chain ko sarƙar kasuwanci ta China babu gurin da bata walƙa ba. Duk inda kayan China suke shiga a yanzu za a ganin su tare da kayan Iran.
Wannan hada-hada da dukkaninsu za su samu, ku sani yan uwa, haɗaka ce fa wacce babu dala a cikinta. Kowace ƙasa za ta yi amfani da kuɗin ƙasarta ne a tsarin nan na BRICS. Wannan ba ƙaramin sauyi ba ne zai kawo akan harkar tattalin arziki na duniya. Zai kuma nuna yadda Allah yake ɗauke ƙarfi na mulkin duniya daga wani guri zuwa wani guri, abin da ake kira global power shifting. Kuma wannan yana ƙara nesa da hannayen Turawan Yamma a cikin sha'anin kasuwancin duniya. Goban fa ba mai daɗi ba ce gare su. Dukkanin al'amuransu a hankali, ba neman sauƙi ake da su ba ko dabaru ake yi. A'a, ƙirƙirar sabbin hanyoyi ake yi don kaucewa mu'amala da su, kuma al'amarin ya kasance cikin sauƙi ba tare da an samu damuwa ba. Haka kamar irin abin da ya faru a wata sabuwar kwamfuta da China ta wallafa, ta bayyana wannan kwamfuta a matsayin kwamfuta mai cikakken 'yanci, wacce wannan na'ura suka fara ƙera ta ba tare da amfani da kowane abu na Amurka ba a ɓangaren abin da ya shafi technology. Wannan kwamfuta ba ruwanta da Android, ma'ana fasahar Android, ba ruwanta da fasahar Windows mallakar Amurka, ba ruwansu da tuntuɓar fasahar Silicon Valley, wanda wayannan su suke juya duniyar, su suke juya harkar waya, harkar kwamfuta da harkar technology duniya baki ɗaya. China ta fito da sabuwar hanya wadda ta gina wasu kwamfutoci da wayoyi waɗanda za a ci gaba da yaɗa su a wannan duniyar ba tare da amfani da ko abu ɗaya na Amurka ba. Wannan yana nuna China ta shiryawa rabuwa da Amurka da kuma zuwa da sabon tsarin da ya tsara nata. Ranar 23 dai ga wannan wata aka kaddamar da wannan waya da kuma waɗannan kwamfutoci na kamfanin Huawei. Yan uwa, al'amura ba suna tahowa, canja hannu na maganar global power kullun ƙara matsowa yake yi, abubuwa kullun ƙara bayyana suke yi. Lallai duniya na shirin ɗaukar sabon saiti. A hankali dogaro da Yahudawa zare shi ake yi, abubuwan da ake ganin ba za su taɓa yiwuwa ba, to a hankali dai yiwuwa suke yi. China tana ta ƙoƙarin fito da technology ta ne da duk wani abu da ta mallaka ta technology domin ta yi saurin kayar da Amurka da kuma janye harkokin ko hankulan mutanen duniya dangane da sabuwar fasaharsu. Ya kasance duniya akwai zaɓi, in ka ga dama ka yi can, in ka ga dama ka yi nan, abin da ake kiran shi da suna alternative. Dole ya kasance akwai alternative a duniya, kada ya kasance in aka ce ma dole nan za ka yi ya zama nan ce kaɗai hanya, amma akwai zaɓi to ɗan adam zai samu adalci saboda akwai zaɓi a ciki. America ta ci moriyar kasuwar monopoly, ma'ana ta more kasuwar cikai kaɗai, duk wani abu da za a yi a duniya sai da hannunta, sai ta amince. Amma yanzu ana fito da sabbin dabaru da sabbin ƙirƙira, abubuwan da za a iya gudanar da al'amuran duniya ba tare da tuntuɓar Amurka ba, kuma cikin sauƙi kuma cikin sauri. Canji ya fara zuwa duniya, yan uwa. Kuma Amurka tana kallon wannan a matsayin mummunar asara da kuma rasa ƙarfinta da kuzarinta na technology a duniya. Ita kuma China na gaggautawa da fito da duk abin da ta mallaka domin saurin kayar da Amurka, saboda akwai technology yana nan zuwa, wanda duka waɗannan technology da China take zuwa da shi, idan wancan technology ya bayyana to zai sandarar da kowa, zai kuma daskarar da kowa, zai kuma tsayar da kowa, zai kuma canza wa technology din sabuwar alƙibla.
Shine plasma technology, wanda Allah ya mallaka wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran shi. Wannan technology idan ya bayyana, to komai za a canza masa fasali ne. Technology wayoyin hannayenmu da kwamfutocinmu da duk wani abu da muke ma'amala da shi na technology, za a gan shi ya fara canzawa. Al'amuran duniya ya canza, sauƙi zai zo wa al'umma, za a samu wata irin rahama saboda arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa, domin su ne tushen plasma technology din. Abin da ake sa ran zuwansa shekara 80 masu zuwa, Allah ya kawo shi kusa, sun mallake shi a kusa, gashi a hannunsu, gashi a hannun masu la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, gashi a hannun muminai masu tsantsan tsoron Allah, masu kishin addinin Allah, masu kishin 'ya'yan manzon Allah, masu tsayawa wannan addini da jinayensu, da dukiyarsu, da kwakwalwarsu, da tunaninsu. Na sha faɗa muku 'yan uwa, Iraniya wannan da yawa za ku gansu da farin gashi, wallahi shekarunsu ba na farin gashin ba ne, tsabar takurawa ƙwaƙwalwa ne da matsawa ƙwaƙwalwa da tunani, sai sun samo wa duniyar musulunci abin tunƙaho. Alhamdulillahi kuwa, yau da ku muka dogara, ku ne kawai muke kallo, muke jin daɗi da Allah ya mallaka muku abin da bai bawa magautanmu ba. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙara taimakon masu taimakon musulunci. Allah ka karya kafirci da munafurci, ka karya masu taimakon kafirci da munafurci a duk inda suke a duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nurul Haq News, Dr. Abba Albashir.